الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, yau abin da muke son mu ɗan siffanta bayan mun yi karatu akan abin da shafi sallah, da muna son mu nuna bambancin inda ake bambanta tsakanin mutum na sallah shi kadai da idan kuma zai sallah a cikin jama'a. Abu na farko shine wajen tsayuwa. Da inda mutum zai tsaya ya sallah, ana son ya ɗabi daidai kaurin jikinsa. Ba a son mutum ya matse, ba a son mutum kuma ya buɗe da yawa, ko shi kaɗai yake sallah. Abu na farko da za ka yi a matsayinka na mai yin sallah shine ka lura da inda ka tsaya, ya kaurin, ya faɗin inda ka ɗiba. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, idan za ka yi sallah kai kaɗai, to za ka yi wada'u, za ka yi sallah a haka, za ka yi wada'u, za ka yi ƙabdu. Duk wannan matakan guda uku, ko ka yi haka, ko ka yi haka, ko ka yi haka, duk kana da dama ka yi wannan idan kana sallah kai kaɗai. Amma kana sallah cikin jama'a, to akwai yanayin da ba za ka yi ba, domin idan ka yi za ka takura ma wani. Idan mun zo kan magana wajen sallah cikin jama'a, za mu nuna wannan. Sannan haka idan ka zo kai ruku'i, in kai ruku'i dama ana so ka buɗe hannayenka haka, ka miƙar da ganin bayanka. Don kana sallah kai kaɗai, kana daman ka buɗe hannunka haka. Amma kana sallah cikin jama'a, to ba haka ya kamata ka yi ba, domin za ka takura ma wasu. Abu na uku shine wajen sujjada. Idan ka yi sujjada, ana son ka buɗe hannunka haka idan kana sallah kai kadai. Amma kana sallah cikin jama'a, ba zai yiwu ka buɗe hannunka ba, za ka takura ma jama'a. Sannan abu na gaba shine wajen zaman tahiya. Idan aka yi zaman tahiya na raka'a biyu, to ga irin zaman da ake yi kamar da muka siffanta kwanaki, za ka zauna haka zama raka'a biyu na sallah, haka za ka zauna. To idan ka zo raka'an ƙarshe, to haka ya kamata ka zauna haka. To amma idan kana cikin jama'a, in kai kaɗai za ka samu daman kai wannan, baka takura ma kowa ba. Amma kana cikin jama'a, ba za ka yi irin wannan zama ba, domin za ka takura ma wani, sai dai ka yi zama irin wannan ɗin. Wayannan su ne abubuwan da suke, wato idan kana sallah za ka lura cewa akwai bambanci tsakanin kana sallah kai kaɗai da kuma idan kuna da yawa. To muna fatan uwa su kiyaye waɗannan wurare. Na farko wajen tsayuwa, kar ka ɗebi gurin da ya fi naka, kar ka kuma matse. In ka matse, maƙocinka zai takura. Idan ka ɗiba da yawa, maƙocinka zai takura. Na biyu, bayan ka yi kabbara kamar da muka siffanta wajen ɗora hannu, ka lura shi an kai kaɗai ne, kana dama kai wada'u, kana dama kai ƙabdu, na farko da na biyu duk kana dama kai wannan. Amma a cikin jama'a ne akwai wanda ba za ka yi ba, shine wada'u. Sannan kuma mun siffanta wajen ruku'i, nan ma ba za ka buɗe hannayenka ba. Idan kana cikin jama'a, ana so ka miƙar da hannunka ne, kada ya wuce faɗin jikinka, domin kar ka takura mutane. Haka kamar da muka siffanta wajen sujjada, ba za ka sujjada cikin jama'a ka buɗe hannu ba, a nan ma sai ka takura hannunka, kar ya wuce daidai kaurin jikinka, domin kar ka shiga cikin haƙƙin wani. To muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Na ƙarshe da muka faɗa shine wajen zaman tahiya. Wajen zaman tahiya ga inda aka fi so ka yi idan kai kaɗai ne.
Amma idan cikin jama'a ne, to don kaka shiga cikin haƙƙin wani, ga yanda za ka yi. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya inganta mana ibadan mu. Sai in aka Allah kai mu wani sati, sai mu siffanta na yanda ake tsayuwa cikin jama'a. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.